Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Gwauro ba a baka amanar 'yar budurwa, kashi na 11. Daidai lokacin da suka shigo harabar gidan da still yake ɗinke da jama'a, kallon ta yi a raunani kawai sai ya fashe da kuka. Ya kasa magana sannan dauriyarsa ta ƙare. Ya Allah, ka san ina son su. Allah, na daɗe ba a bani ba, na samu daga baya a lokacin da sa'annina sun aurar da nasu. Allah, alhamdulillah ala ni'imatika. Jijjiga wuyan rigarsa ta shiga yi da sauri ya tsaye da motar. Me kake ma kuka? Kar ka ce mun sun mutu. To yaya za mu yi, mami? Ƙara ta kwantsama ta ɓalle ƙofar, ta ma rasa ina za ta je. Kawai ta nufi falonsa da gudu, binta mutane suka yi da gudu saboda a nan aka shirya tsarin gawarwaki, amma ina har ta kai. Turustai ganin baƙaƙen gawarwakinsu. Allah, kai ne kaɗai kake izaya da wuta. Allah, ka sa wannan ƙunar da ya zama ajalinsu, ka sa ya zama tsirinsu daga wutar jahannama. Rungume ta maƙociyarta ta yi kawai, ita ma sai ta ɓarke da kuka. Ki yi tawakkali, Allah ya fi ki son su Momin twins. Kamar zautacciya ta fara sambatu, ai na yi, wallahi na yi tawakkalin, ba ma zan sake kukan ba. Kawai sai ta fara dariya, abinda inda za ku nan zani, me ya kawo gaggawa? Shakuwa ta kama yi ba ƙaƙƙautawa, ihu maman Jafar ta kwantsama, ku ban ruwa. Idan ta tuni sun juye sun ƙaƙƙafe, ana saka mata ruwa yana gangarewa. Baba Gana zuwa ya amshe ta a hannunta ya shimfiɗe ta akan kafet ɗin. Ku bar ta kawai, ta haɗi rabonta. Mami, ya kira sunanta a hankali. Walai tai da ido, bakinta na motsi alamun tana son ta amsa amma ba murya. Mami na, ya faɗa da ƙarfi cikin gunjin kuka. Ɗaga hannu ta yi ta ƙanƙame sa gam. Kawai sai ta fara salati kafin ma ta ƙarasa ƙirjinta ya yi sama da ƙarfi sai kuma ya dawo a hankali. Ɗuf, numfashinta ya ɗauki. Wani irin ƙara ya saki, wannan wata iriyar mahaukaciyar rayuwa ce, wayyo ni rayuwata. Ita ma ta mutu ta bar ni, ban da kowa, duk sun bar ni. Ina ma ni ne na mutu na bar bayana da yawa, ko sa yi min addu'a. Sambatu sosai ya kama ya riga ya fice a hayyacinsa. Dole likitoci suka kwashe sa a ambulance sai asibiti. Bebe mai ba ruwa da tun lokacin da Hajiya Atika za ta kunna gobarar ya ganta, gungun mutane ya ringa bi yana Hajiya, Hajiya, Hajiya ne, ita ce ta ɗebi mai mota mota ta watsa fa fa a sha a sha a shana a shana. Ba wanda ya fahimci maganarsa sai ɗaiɗaikun jama'a da suka saba hira da shi, amma wannan maganar ba mai faɗuwa ba ne, amma tabbas biri ya yi kama da mutum. Washe gari aka yi jana'izar dukkansu, zaman makoki ya ci gaba, amma Baba Gana yana asibiti. Baya a hayyacinsa har aka yi uku kafin aka sallamo sa. Da kansa ya ɗauki Hadiza a ranar ya taho ma Hajiya da ita Gombe, ya ce kuma ya bar mata ita har abada. Ajiyar numfashi Hadiza ta yi bayan ta tuno wannan labarin mai cike da barazana a rayuwarta. Ji ta yi kamar za ta koma Gombe for her dear life. A sanye ta sharci hawaye, direba tsaya in sauka. ‘Yan motan gaba ɗaya suka mata ca, ke kin isa, ki ji mana masifa. Zamanin nan mai wuya, salon muna tsayawa mu ga ‘yan kidnapping, to wallahi ko ke wakiliyarsu ce ba mu tsayawa, sai dai mu wurga ki ta wundan mota. Shiru ta yi bata sake cewa komai ba, haka suka ƙare zaginta har aka shigo wata ƙaramar ƙauye. A nan direban ya ja ya tsaya, sauka ki fita to. Ya haƙuri na fasa, daman na so in juya ne, kuma yanzu an yi nisa. Tafiya yankin azaba, yamma likis ta sauka a New Maiduguri Park. Aka sassauke fasinjoji, ta ɗauki tashan taxi, ya loda mata kayanta sai gida. Bata taɓa zaton za ta iya kai kanta gidan ba saboda da wayanta bata taɓa zuwa ita kaɗai ba, sai dai Hajiya takan faɗa mata sunan unguwarsu da babanta. Wannan shi ya taimaka mata ta kai kanta gida. Tun a gaban gate ɗin ta raina kanta, ta tsaya a gaban gate ɗin tana tunanin ko dai ba nan ba ne. Sojojin da suke gadin gidan ne suka taso mata da tuhuma, kai na zaka. Duburbucewa Hadiza ta yi ganin rikakken inyamuri da bindiga a hannu. Au eh to dama oga wajen babana na zo, kuma an ce min nan ne gidan, amma don Allah ka yi haƙuri. Sarai ya fahimce ta amma kallon ta babba ya shiga yi mata don shi dai ya san ogansa ba shi da yara. Kuma in ma yana da su ba yanda za a ce wannan yarinyar ita ce yarinyarsa. Haba, ta ya zai bar ‘yarsa a wulaƙance haka?
Ko turancin ƙwarai ba ta iya ba. Oga, don Allah ka yi haƙuri, ka yi min magana. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Ke, nema gidan ubanki ba nan ba, mun san irinku da yan maula, in kun ga gidajen masu kuɗi sai ku ce wa masu tsaron gidan kun san su, to wuce ki ba mu waje." Ba ta yi zuciya ba ta hankaɗa kayanta ta zaƙuɗo hoton baban nata ta miƙa musu. To don Allah ko kun san wannan mutumin kuma ina ne gidan shi? Ni shi nake nema aka kawo ni nan. Zaro idanu suka yi, tabbas Baba Gana ne. Shiga cikin gidan suka yi suka sanar da chief of securities abin da ke faruwa. Shi kuma a take ya kira cikin gidan. Hajiya Atika ce ta ɗauka, "Hello, ya aka yi kuma?" Ta faɗa cikin zafin ciwon kai. Ya Hajiya, wato dama wata yarinya ce ta zo wai ita ‘yar Alhaji ne. To shi ne muka yi mamaki tunda ba mu san kuna da yara ba. A barta ta shigo? Yarinyarsa kuma? Kai ina securities, ku kore ta, ‘yan maula ne sun ji labarin mai gida ya dawo. Sakowa ya daga matattakalar bene hannunsa riƙe da medicated glass ɗinsa. Ɗayan kuma jarida irin dai na dattawan 'yan siyasa. Jikinsa sanye da shadda gizina faraƙar amma an kashe ta da ɗinkin 'yar shara. Gyaran murya ya, ke da kuma kike jaraba iyagi? Ya faɗa da tsokana. Wane banda mutanenka masu zuwa roƙo, daga zaran kana gari shi kenan gidana ba zan huta ba. Shi ne wata yarinya ina jin security sun hana ta shigowa ne wai ita ɗin ‘yarka ce. Dam gabansa ya buga a take ya wurga idonsa kan enlargement ɗin falon yana kallon set ɗin 'yan biyunsa maza da mata. Uwata ce, la shakka. Ita ma gaban Hajiya Atikan faɗuwa don sam ta manta Alhaji yana da sauran ɗiyan mami da ke raye. Katse mata hanzari yayi da tambayar tana ina, ya aka yi Hajiya ta farta ta taho? Haba Excellency, kasan yara ya nemi zauta kamana. Ina kakarta za ta bar ta ta taho, ita ɗaya ce fa aka ci. Haurewa ya fice ko sauraron surutanta bai yi ba, da ƙafarsa ya taka har main gate. Ma'aikata sai gaisuwa suke. Kallon securitan ya yi cikin farin medicated glass ɗinsa. Tana ina? Gamewa suka yi alamar respect, mun kore ta. Ruɗewa ya kai, kuna hauka ne? Za ku koran min ‘yata ba tare da neman sani a wajena ba? Ku yi maza ku nemo min ita, wallahi in taɓa ce sai duk na kama ku. Dafa ƙirji ya yana haki, da sauri ya sa hannunsa a aljihu ya ciro hankacin fari yana goge idonsa, ya rasa sai yaushe zai saba da mutuwar mami da ɗiyoyinsa. O da yanzu gidana ya zama very extended family. Bin bango ya samu farar kujera ya zauna yana jin su suna ba su haƙuri, da sauri suka tada mota suka bi bayan taxi ɗinta. Da bincike da tambaya har tasha tana zaune tana goge hawaye ta hau motar Gombe za ta juya. Sai ga su tana ganin su ta daɗa firgita. Duk 'yan shaye-shayen da suka cika tashan da marasa gaskiya duk haka suka dare ba kowa a gurin. Haba don Allah, ku wasu irin mutane ne, kun kore ni na zo nan kuma kun biyo ni. Me na yi muku? Ai shi matambayi baya ɓata kuma kowa ya fushi da baƙo zai ji kunya. Lallaɓa ta suka shiga yi suka ce ta zo su je Alhaji na kiranta, amma fafur ta ƙi zuwa, da mutunci na a wulaƙanta ni sai ka ce ba jinin Gombawa ba, wallahi ban zuwa. Kiran wayar Sanata Baba Gana suka yi wanda yake amfani da shi na cikin gida in yana Maiduguri. Ba ku ganta ba ko? Ga ta sa sai dai ta ce ba za ta zo ba. Eh ba zan zo ɗin ba, kalan a yanke kaina ma ko? To na ƙi. Wani sanyi ya ji a ransa bai san sanda ya saki wani ƙayataccen murmushi ba, tabbas wannan muryar mami ce, matacciyar matarsa. Kar ku bari ta gudu, gani nan zuwa. Babban mutum kamar Sanata Baba Gana shi ne ya shigo cikin tashan, zo ka ji bambaɗanci da ihun siyasa wajen mazauna wajen. Ya raba musu kuɗi sosai, direban kuwa da ya ɗauko Hadiza ya yi wa Allah godiya da bai kori Hadiza a daji ba, ashe 'yar babban mutum ya ɗauko. Ya samu kyauta mai girma. Hadiza tana ganin babanta duk da bata san sa a zahiri ba, ai ta san shi a hoto. Duk da yanzu ma ya manyanta, ita ma yana ganinta ya gane ta sak irin ta ɗaya da tsohuwar shi wato mai sunanta. Runguma juna suka yi kawai sai ta fashe da kuka, mota suka shiga aka juya da su gida. Kanta ta sa a cinyarsa tana shaƙar ƙamshin 'yan gayu da ke tashi a motar, ga sanyin AC na karkaɗa mata tsokar jiki. Abba na, dama kai babban mutum ne ka bar ‘yarka a wulaƙance, ba boko sai yawon ɗiban ruwa. Don Allah jibi jikinka yana ta walƙiya, ji jikina duk tauri. Murmushi ya yi yana jin soyayyar ‘yarsa na ratsa masa ƙashi da ɓargo. Na yi kuskure ‘yata, amma tseratar da ranki na yi nufin yi, amma tun da yanzu kin dawo. Ina ma Allah godiya da ya dawo min da ke a lokacin da nake tsananin buƙatar ki.
Ba zan iya zuwa in ce ma Hajiya ta bani ke ba ne, saboda na ce na bar mata ke, na yarda ki rayu ko da ba mu haɗu ba. Na san in na tuna ina da ke zan ji sanyi a raina. Ba gidansa ya wuce da ita ba, a'a, gidan kakanninta. Gida ne gidan kuɗi da mulki, gaba ɗaya gaban gidan an masa ado da gold da alharir. Zauruka ne sun kai 12, kowanne da adon dardumai na alfarma da su water dispenser da manyan kilisai da tafka-tafkan mafitai mai gashi gashi irin na gidajen sarauta ko manyan attajirai. Nan take Hadiza ta ji jikinta ya yi sanyi, ganin komai take tamkar a mafarki, wai da gaske ne ko ƙaƙa. Ana shiga da ita labari ya wadda dangi saboda hanyoyin sadarwa ya yawaita. Nan da nan dangi suka ɗinke ana ta murna, kakanta sai kuka take, takwarana ga takwarana. Kyaututtuka kuwa ba a magana, wannan ta ce za ta je gidanta ta yi hutu, wannan ta ce ita ta yi kamu, ita za a bar mata ita. Duk hararansu ta yi, to ban yarda ba, gani ga takwarana. Duk mai son ganinta nan zai zo ya ganta ko takwara. Hadiza gyaɗa kanta ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Jimata mai kirki, ga naira ga karamci, ba irin Hajiya ba, hannu kamar katako sai dukan jama'a, ita kuwa hannunta kamar katifan koyon rarrafen yara. Shi dai Baba Gana murmushi kawai yake yi sai dare ya rabu da Hadiza ya koma gida. Ya so Hajiya ta bar su su tafi, amma ta ce ba ta kasa da nan ta haɗa shi da tilan jikarsa, makiran matarsa ta luma mata wuƙa. Raba dare suka yi suna labari da Hajiya kaka, tana ta tambayar ta turarukan da take gani daddake a ɗakinta, me amfaninsu kuma me yasa suke son turare haka. Ke ma naki suna nan a birne a bayan gidan nan wajen kwatas ɗin can. Tunda aka haife ki aka binne muku naku ke da abokiyar tagwaitakarki. Sai auren ku in ya taso za a tono da shi za a muku turarukanku na musamman. Nasirin, Shiram gyara murya yana kallonta. Abin da na yanke a zuciyata shine tunda ta ce ba za ta taɓa yarda na yi aure ba sai matata ta tabbatar mata da haka. Ina roƙonki ki zo mu je ki ce mata ke ce matar. Saboda ka mai da ni bola, kuna ce maka ban da miji, you are trying to mislead me anyhow, ba zai yiwu ba. Beside, me yasa ka ce mata tsohuwar matarka sunanta Nasiri? Oh come on, don't be hesitating like this. Na yi haka ne saboda ke ce muke tare a koda yaushe. So sunan ne kaɗai ya faɗo min a baki. Caɓa baki tai, to ba ni a cikin shirman yaudaran da kake wa 'yan mata, wai kana da mata. Haba Nasirin, ki tausaya min mana, ina son yarinyar nan da yawa. Kuma ta ƙi yarda sai na kawo ki kin tabbatar mata ke divorce wife ɗita ce. So let me call the story short. Even if you die, I resurrected 100 times, ba zan je ba. Ke kina hauka ne, ni ba oganki ba ne? Kaɗa kai ta yi tana girgiza kai, to dole ki bi umarnina in dai kina so mu zauna lafiya a ofis ɗin nan. You are too funny, whatever. Ya ba ta amsa gami da miƙewa daga kan kujeran da yake, tana kallo ya fice cikin matuƙar fusata. Dafa kai ta yi cikin mamaki, to shi wannan me abin fushin? Wallahi bai iya fushin ba ma. Ni ai na saba da wanda ya fi wannan, sannan ana fushi dama ba tare da dalili ba. Daga ofis ɗinsa ofis ɗin Saddam ya yi yana hargowa yana masifa ta ki amincewa da ƙudurinsa. Saddam da kishi da takaici ya kore shi, shi ma masifan ya faɗa shi da shi, to kai menene dole sai ka yi forcing ɗinta ta bi umarninka? Wannan ai ka wulaƙanta ta ne a idon waccan don kawai ka samu yardar soyayyar waccan. Dalla malam, kar ka samu maganar da ba shi ne a raina ba. Yarinyar nan tare muke aiki da ita, ta san ni sosai, tana da hankali da hangen nesa. Dole ita tafi cancanta. Man, wow for you. Ka san wahalar da nake ta ci to corner this girl, amma ta ƙi ta kula ni, bare kai ka zo mata da foolish opinion of yours. To yanzu ya kake so in yi? Ka haƙura ka ƙyale ta. Na zo ka taimake ni da shawara kana cewa in yi haƙuri, ba zai yiwu ba. Kamar mahaukaci ya ƙara zarya ya dawo inda take tana cikin uploading abubuwa a system ɗinta na ofis. Sai gashi yana muzurai, ita har ga Allah ma ta manta sun yi wannan abin. Jan kujerar visitors ɗin gaban ta yayi ya zauna ya ja numfashi a hankali ya furzar waje. Sannan ya saukar da murya gaba ɗaya, Nasirin, please ki yi haƙuri ki taimake ni. Wallahi in ban samu yarinyar nan ba mutuwa zan yi. And beside, baki kallon fim ne? Just put yourself to act like a drama of few days, bayan 'yan kwanaki shikenan fa. A capital no, Shurem. Oh please, sai haƙuri nake baki saboda ra'ayina kina neglecting. Please give me a listening ear, girlfriend. Shikenan, a bani lokaci zan yi tunani.
Tafa hannu ya yana washe baki, "Na gode sosai Nasirin." Ya miƙe yana wani ɗan tsalle-tsalle alamun yana cikin farin ciki. "A'a, bar saurin jubilating, sai na yi shawara." "Eh, ai na san zaki tausaya." Yau yaron ƙawar Zulai yana aure, don haka yau da yamma za su je kai lefe. Sai da ta kimtsa gidanta sannan ta yi ficewarta. Ba kowa a gidan sai Aina'u da ke sharar barcinta a 'yar ƙaramar gadonta, daga ita sai doguwar shimi, babu bra. Daɗin bacci ya sa rigar ta tattare ta janye sama gaba ɗaya, cinyoyinta a waje. Kamar munafiki Isu ya shigo gidan yana leƙe-leƙe yadda dai ya saba kar ya zo da baƙi. Amma ko ina tsit, wannan ya tabbatar masa da ba kowa a gidan. Har ya juya zai fice sai kuma ya dawo da baya leƙa ɗakin Aina'u ta 'yar ƙaramar windon langa-langa. Wani kakkauran miyau mai gudana ne ya ji ya wuce masa maƙoshi. Wayyo daɗi, kaga kayan harka a arha, kayan kamfani daban da na shago. Tura gantalallen ƙofar langalangen ya yi, ba zato ya ga ta buɗe gami da ƙara ƙi. Da sauri ya manne a bango sannan ya sa idonsa ya leƙa. Kaɗan juyi ta yi ta sa hannu ta ja rigarta saboda iska da ta ji yana shigar mata da yake bata sa fan ba. Nutsuwa ya na tsawon minti 15, bai ji tsoron wani ya faɗo gidan ya riske sa a hakan ba, sai da ya tabbatar baccinta ya daɗa nisa sannan ya saka kansa a ɗakin ya mai da ƙofa ya garkame. Ƙarar ƙofar ya sa cikin bacci ta ce, "Waye?" Kin magana ya ita ma bata kuma magana ba. A hankali ya lallaɓa ya haure kan gadon ya manne mararsa da duwawunta yana mammotsa jikinsa a hankali yana lumshe ido. Aina'u duk zatonsa mafarki take, don haka ta yi lamo tana amsa saƙonsa. A hankali ya kai hannunsa kan ƙirjinta yana shafawa yana murmurza jikin shi a jikinta yana gurnani irin na wullaye ɗin nan. Hannunsa ya kai kan mararta ya fara shafa cunkusasshen gashin mararta yana saita yatsansa a kan hujin headquarter ɗinta. Cikin shauƙi a magagin bacci ta kai hannunta wajen da ta ji ana sosa mata. Jin kafcecen hannunsa ta yi a kan jikinta ƙyam ta riƙe hannun ta ƙulla ihun kwarto. Hannunsa ya sa da sauri ya damtse mata baki, "Haba Aina'u ainihin ‘yan mata, na ji headquarter ɗinki tamtsam da ruwa fa, kuma daɗin nan kike ji, ki tsaya don Allah." Wangala idonta ta gaba ɗaya ba ɗigon bacci a idonta, wai waye? Cikin raɗa ya ce, "Iso manyan gayu." Tsaki ta ɗan ja, to me yanayin abu kamar wani baƙauye, kai fa ɗan gida ne. Allah Aina'u na kin yarda in ci? Juyawa ta ta rungumo sa, na daɗe ina sha'awar ka faɗa ne ban yi ba. Ban san kai ma kana da muradi ba, da har ɗakinka zan iya biyo ka mu kwana tunda yanzu kai kaɗai ne. A'a, baba ya tsaurara mana, ya hana zuwan mata ƙofar gida. Bakinta ta sa a kan goshinsa ta ɗan masa sumba sannan ta sa hannunta a bayan kunnenta tana shafawa a hankali. Tana yawo da bakinta a kan fuskarsa tana ɗan sumbata guri-guri a hankali har ta kawo kan bakinsa. Wawan cafka ta kai masa ta fara tsotsewa, ta saka yatsunta cikin hujan kunnensa tana ɗan dannawa tana ɗan fusgowa, iska na shiga tana daɗa doɗewa. Fuske kansa yayi da sauri yana jin yam, hannayenta ya ƙanƙame yana cusa kansa a cikin rigarta da babura yana lashe na shanunta. "Ka tsaya, ka tsaya in cire rigar." Dakatawa ya taimaka mata ta zare rigar suka ajiye a gefe. Numfashinsa kusan ɗaukewa ya ganin lintsima-lintsiman na shanunta kamar na uwa mai shayarwa. To an yi gadon manyan na shanu wajen uwa, gashi an bar ma maza sun gama laguɗe su. Duk sun sunkuya sun yi laushi ba kamar na budurwan da nonuwanta suka saba da shan hannun maza ba. Matsa na shanun yake yana nishi, "Wayyo, kaga Aina'u da ake min kwalele ana gantsire min, yau gasu ina matsa son raina." Hannunta ta kai ta cafki bananarsa da tsabar tsawo har ya lanƙwasa tana shafawa, kaga kayan manyan gwaurayen geto, wash. Ci gaba da wasa da sassan jikinsu suke suna musayar maganganun batsa ba kunya a tare da su tamkar dama can sun saba. Ɗago ta yi suka tsaya ya matse ta a jikin bango ya ɗan sunkuya da jikinsa ya kamo bananarsa ya lailaya ta da kyau. Tale ƙafarta ta yi har da ƙarawa da ɗage. Ta sa hannayenta biyu ta buɗe bakin headquarter nata, shi kuwa daga ƙasanta ya kamo bananar ya cusa a bakin headquarter ɗin. A hankali take limewa tana shigewa ta saman cikinta, wani daɗi mai tafiyar da hankali suka ji dukkansu. Sama da ƙasa ya dinga yi, ruwan jikinta na caks caks caks, hannunta na kan na shanunta tana latse su suna nishi. Sallama suka ji an yi daga waje, don haka ɗuf suka ɗauke wuta. Isuwan ya daina kaiwa da komowa, sai dai banana ɗinsa bata fasa harbawa a cikin headquarter ɗinta ba.
Ita kuma bakin headquarter ɗin sai matsewa da buɗewa yake saboda yadda take jin taɓi sosai. An yi sallama ya fi sau biyar a kunnen Aina'u ta raɗa masa, Asama'u mai niƙa ne, gindin rasit kenan, ƙungurman munafuka. Sa hannu ya rufe mata baki daidai sanda ta zo wajen wundon ɗakinta tana kiran sunanta. Ji ta kamar numfashinta zai ɗauke saboda suna kallonta ta windo. Allah ne ya taimake su idanta bai kai cikin ɗakin ba, amma ta kusa kunni saboda yadda take jin kamar motsi a ciki. Ta saya yaranta ta yi, to kuma juya ba kowa a gidan, amma da na ga an kullo ƙofa ta ciki, na azama da mutane, ko ta ya suka kulle oho. Tana ba da baya ta banka ma windon harara. Ka ji munafuka, to me ya shigo da ke? Kin san ƙofan baya rufuwa. Tallafo ƙafafuwanta duk bin yayi ya saba akan kwankwasonsa. Ya shiga tafiya bananansa yana cikin jikinta, yana ɗan bubbuga ta a hankali. Ta sa hannuwanta ta sarƙafo wuyansa har suka kai gaban windo. Ta kai hannunta ta rufe, ya zo ya zube ta a kan wulaƙantacciyar gadonta, ya miƙe tsaye zangarangan, ya yi nilin da gwiwa ɗaya, ɗayan kuma ya tsayar da shi a haka yake ba ta wuta. Sun yi 30 min sannan suka yi release suka kwanta suna ma juna numfashi. A ransa yake cewa kamar uwa kamar ‘yarta, ku dai Allah ya yi zuri'a masu daɗin duri. Bai san a sarari yake magana ba sai da ya ji ta ce me kace? Duburbur cewa yayi me kika ji na ce, kawai magagin bacci ne. Auho ta faɗa tana rausayar da kai ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ba zato suka ji Zulai na kwarara sallama. Aina'u, kina ina ne ko ana nan ana baccin asaran? Diddillo ido ta yi na shiga uku, mamanmu ta dawo, ina zan ɓoye ka? Da gudu ta miƙe tana watso masa kayansa, ita ma ta fara mai da kayan jikinta. Aina'u ta ƙwalla mata kira tana dukan lange-langen ƙofa, zo ka ɓuya a bayan ƙyaure. Ba inda jikin Isu baya rawa, ba shi da zaɓin da ya wuce ya bi maganar Aina'u tunda ba maɓoya a ɗan tsukakken ɗaki. Tana buɗe ƙofar ta turo kai, ita ma turo kai waje ta yi tana murtsike ido kamar wadda ta tashi daga bacci. Au, har na je na dawo kina bacci, amma dai an yi sare iyalan rashin zuciya. Miƙa ta ta gantsare ta sa hannu a baki ta saki wani uwar hamma gaba ɗaya Isuhu ya kashe mata jiki, da gaske baccin take ji kuma. Zo jawo min ruwa a rijiya ki zuban a buta, ki miƙo min bayi na matsu. Ta ba ta umarni tana warɓa mayafinta akan igiyar shanya, ta tattara bujanta sama ta yi hanyar bayan gida da gudu. Tana ganin ta shige ta je ta fusgo hannun Isu, zo ka fita da gudu. Ai a fitan iska ya fice ya fita, zai shiga tashin hankali idan Zulai ta gane shi ne ya kwanta da Aina'u. Yana giftawa karaf idan Zulai ta ga giftawar namiji ya yi hanyar ƙofar gida da gudu. Kai, kai, wane ne nan? Ke Aina'u kina ina? Gani a bakin rijiya, waye ya shigo? Innan mu ki daina magana a bayi mana, kowa na jinki. Ta ɗebo ruwan ta ajiye a bakin toilet ɗin ta wuce ɗaki ta kwanta daidai tana kwanciya ta ji ruwan daɗin Isu na gangare mata a jiki. Da sauri ta ɗauki tsumma ta goge ta fita ta cika bokiti da ruwan sanyi ta tsaya a bakin bayin tana fitowa ta ganta tsaye da bokiti da ruwa a buta. Me zaki innan mu wanka? Bakin yin wanka da safe ba ko dai 'yan jaraban sun motsa ne an yi tsiyar shegiya gantalalliya su kwakule ki ba ko sisi an daɓa asara. Ni dai gaskiya innan muki bar ɗeban albarka da baki shi yasa har yau ko mai 'yan roba roban nan bai taɓa tsaye da ni ba bare mai mota. Kin ji gafalalla kina ƙawance da masu sai da kuli-kuli ai sai dai mani mai nama. Eh a hakan dai na gani ina so. Ci gaba da faɗa ina faɗa 'yan unguwan nan sun sa mana ido mijin aure sai ya gagare ki. Wucewa tai tana ƙunƙuni ba maganar addu'ar shiga banɗaki. Masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba domin cin ci gaban wannan labarin naku mai suna Gwauro ba a baka amanar
'Yar budurwa. Muna godiya masu sauraro.